Cewa da nema matata ta tsallake rijiya da baya ba da Adam A. Zango nake ba, in ji Lilin Baba. Rikicin Teemah Makamashi da Sadiya Haruna. A yayin da ake tsaka da dambarwa da ke tsakanin Adam A. Zango da mai ɗakinsa, tsohon abokin takarar Adam A. Zangon a auren Ummi Rahab, Lilin Baba, ya wallafa hotonsa da Ummi Rahab ɗin a shafinsa na Twitter, inda ya rubutun wani karin magana da Turanci da aka fassara shi da cewa lalle matarsa Ummi Rahab ta tsallake rijiya da baya. Take mabiyansa da masoyan Adam A. Zangon suka fassara wannan magana da cewa ba da kowa yake face da Adam A. Zango, wato yana nufin da tuni Ummi Rahab ce a matsayin da Safiya Chalawa take. Inda aka dinga yi masa martani kala-kala a sashen tsokaci, wanda hakan ya sa daga bisani ya goge wallafar da ya yi. Lilin Baba ya ta ƙoƙarin ganar da mutane cewa shi fa maganarsa ta yi hannun riga da fahimtar ɗaukacin masu yi masa tsokacin, inda ya wallafa wasu rubuce-rubuce har uku don bayyana ainihin manufarsa ta yin wancan magana. Da fari ya rubuta cewa, ni mai sauƙi ne cikin al'amurana, a rayuwata ban taɓa yi wa wani fatan shiga cikin bala'i ba. Nakan yi addu'a kuma na tausaya duk wani wanda jarabawa ta faɗa masa. Fasarar rubutuna da wata ma'ana mara daɗi ba tare kuma da an tambaye ni ba, gaskiya ba adalci ba ne. Ba wanda na nufa da rubutuna, na gode. Kana ya ƙara rubuta cewa, rubutun da ne a baya wasu ba'arin mutane sun yi masa fasara da ba haka ba ne, sun kambama abin fiye da yadda yake. Ba wanda na nufa da rubutun. Matata ta samu wani labari ne mai daɗi kan wani al'amari da a fari bai mata daɗi ba, wanda hakan shine ya saka ni ne wannan rubutu. Kar ku kambama abin zuwa wani tashin hankalin da ba shi da asali. Kana ƙarshe ya ƙara wallafa cewa, domin ƙara fayyacewa wani mai amfani da yanar gizo ne ya damfare ta wasu maƙudan kuɗaɗenta, kuma daga ƙarshe alhamdulillah aka kama shi. Wanda shine dalilin da ya saka ne wancan rubutun na cewa ta tsallake rijiya da baya. Kuma sai aka ara shi ya zo a daidai wannan lokacin. Ga wanda suka yanke min hukunci kai tsaye, na yafe muku da zuciya ɗaya. Sai dai daga dandalin Instagram, Mufida Rashid ta yi aron hannu ta yi tsokaci akan wannan abu. Duk da ba Instagram ɗin ake tattauna batun ba, inda ta rubuta cewa, to a ce malilin baban ya fito ya ce matar tasa ta tsallake rijiya da baya, ba ta yi ɗin ba ne? Da ya aure ta bai suturta ta ba? Ta ƙara da rubuta, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fito suka soki Ummi Rahab da ta bar Adam A. Zango. Na ƙalubalance ta ita dalilin baba kan abin da suka yi wa Adam A. Zango. Kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda dinga tunzara su, ina yin post, ina cewa in dai da gaske auren ta zai yi, ya fito ya aure ta, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Zango ne ya biya ni ko magana na yi da shi? Wallahi azum ban san shi ba. Kawai dai na magana ta ce akan hakikanin gaskiya. To yanzu auren Adam A. Zango ya mutu, wanda mutuwa aure tun wajejen Disamba labarin ya zo mana, sai yanzu midiya ta ji labari. Amma ai wanda suka sani sun sani. Misalin Yallaɓai ba yana da mata ba? Waye bai santa ba? Duk mun santa, amma tunda nake ban taɓa ganin social media handle ɗinta ba, kuma shi ma bai taɓa sakawa a pejin sa ba. Kuma komai rayuwa aurensa take ciki, bai yi mana tallanta ba, bari mu santa, har idan ba sa tare mu gane. Fi sabilillahi mutum da kansa yake janyo wa kansa matsala, sai mabiyansa ido ya rufe su suna suka wanda bai jawo bai gani. Mu da mun burin mu abin ya faru mu zo mu wallafa zargi. Allah ya kyauta, amin. Da gaske ne Ummi ta tsallake rijiya da baya, tunda Allah ya mata alam na sharha, ya sitarta da a ɗakin mijinta. Dan Allah kowa ya je ci gaba da sabgar da ta shafe shi. Taku mai nagarta, yar ƙasa mai abin mamaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
To Allah ya kyauta. Game da batun Teemah Makamashi da ta yi wani ƙaiƙayin baki, ta bayyana wani bayani na batun saki Murja Ibrahim da ta bayyana ta shiga ta fita ta sa za a sake ta duk da tana kurkuku tana jiran shari'a. Abin da ya saka ta a bakin duniya ta wani ɓangaren kuma ya bawa aboki faɗin ta Sadiya Haruna Lawanta. Domin ko bayan kakakin hukumar shari'a ta Kano Baba Jibo Ibrahim ya ba ta umarnin ta janye kalamanta da har yanzu bata fito ta yi ba. Tuna aka fara ɗora hotunanta a TikTok ana kiranta da maƙaryaciya. Tunda kwanakin da ta ɗiba na sakin Murjan ya wuce ba ga sanin manyan nata yayi aiki an saki Murjan ba. Wanda wannan ɗan TikTok ɗin da aka fi sani da Bakano shi ma ya bayyana duk wanda ya ga Timan ya sanar da shi dan sai sun ɗauki mataki.
Zan yi magana ne raina a ɓace, zan yi magana yau raina a ɓace akan wannan matar. Kin fito kina cewa menene ne, kun je kun shiga, kun fita, kun yi menene, kun yi menene, Murja ta fito gobe jibi. Ko wajen Murja ba ta taɓa zuwa ba. Ko wajen Murja ba ta taɓa zuwa ba, amma ta fito tana ta surutu. Wai me yasa mutane baka kunya ƙarya ne? Da girmanki, da girmanki. Raina ya ɓaci wallahi wannan. Bari ku ji ba abin da take cewa, bari ku ji.
Nan zage-zagen da ashare-asharen nan shine kuma ɓatanci, wato defamation of character. So amma mun gurza, mun taka, mun yi rawan gani, mun yi tsallen mu, mun fada ta inda baiwan mu da Allah ya ba mu da kuma dan mutanen da muka dan sani, muka dan je muka dan sunkuyar da kai, muka nemi alfarma. Insha Allahu Murja gobe za, idan bata fito gobe ba an yi latti, to jibi Murja za ta fito.
Baka kunya ƙarya, baka a gidan wa za ta fito? Baki taɓa ko visiting baki taɓa zuwa kin kaiwa Murja ba inda take yanzu haka, amma kin fito kina wani surutu kina menene? To ki fito ki mana ki fito ki wa duniya bidiyo cewar baki san komai dangane da wannan case ɗin ba. Ki fito ki wa duniya bidiyo. Ba haba mutane. Ka ba ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko tsoron ƙarya ba ta yi. Yaushe ta ce Murja za ta fito? Cewa ta yi gobe ko jibi. Oke, goben har yanzu bata zo ba? Jibin har yanzu bata zo ba? Eh? To bazan daina bidiyo ba har sai ta fito ta faɗa mana cewar wannan bidiyon da ta yi na cewar Murja za ta fito gobe ko jibi ta ƙaryata kanta da kanta. Bazan daina bidiyo ba har sai ta fito ta ƙaryata kanta da kanta. Kuma wallahi in dai har bata fito ta yi wannan bidiyon ba, wallahi sai mun ɗau mataki. Wallahi sai mun ɗau mataki. A'a, mutane ba kwa kunya ƙarya. Ba ka kunya ƙarya. Wai kun shiga kun fita, mun yi menene, kun yi menene, kun yi menene, a ina kuka shiga kuka fita? A ina kuka shiga kuka fitan? Eh? Kawai za ka zo saboda neman suna ka ce wani mai gaba ɗaya kin za gaba ɗaya. An kira ni ana ce min wai Murja an ce jibi za ta fito ko gobe za ta fito ko menene ko menene. Ashe ta zo ta shirga muku. To mu ba za ki mu nan ba a zuwa a ce za a yi mana wannan abin a TikTok. Ba a zuwa a ce za a yi mana wannan. Kuma wallahi in dai har baki fito kin yi bidiyo kin ba da haƙuri ba. In dai har baki fito kin yi bidiyo kin ba da haƙuri ba, wallahi sai mun ɗau mataki. Saboda haka yanzu abin da muke so kawai ki fito ki bidiyo ki ƙaryata kanki, ki ce wannan abin da kika faɗa ba gaskiya ba ne ba. Akan me zaki fito kawai ki wani bidiyo wai Murja wai za ta fito gobe ko jibi? Wai Murja za ta fito gobe ko jibi? So daga ƙarshe abin da nake so, duk da dai wannan ba shine bidiyo na na ƙarshe ba, so ina so a ci gaba da yi wa Murja addu'a. Insha Allah Murja za ta fito. Insha Allah Murja za ta fito. Insha Allah za ta fito, tana nan za ta fito. So amma fa abin da wannan baiwa Allah ta zo ta faɗa muku ba gaskiya ba ne ba. Tana neman suna ne kawai a social media. Tana neman suna ne kawai a social media, ba wai wani abu ba. Kawai mutane ba ku kunya ƙarya, ku zo ku zazzaga wa mutane ƙarya. Allah raina ya ɓaci wallahi da na ga wannan abu, raina ya mugun ɓaci.
Allah Ubangiji ya samu dace. Ku gyara hali, wallahi wannan ba hali ba ne mai kyau. Ki gyara halinki wallahi. Kuma wai ba wai na fi so ina ƙaryata ta ba ne wai domin na samu viewers ko a kalle ni ko followers ko wani abu. Kawai ina so in nuna wa duniya cewar ne abin da fa ta zo tana faɗa fa ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Kuma kada wasu ce wai ina zo ina ƙaryata ta kai tsaye ina cewa ƙarya ne, menene ne, menene ne. Kun gani nan tunda nake a TikTok ko kuma a wani kafa na sadarwa, wani bai taɓa magana na zo na ƙaryata shi ba. Saboda ba wai halin da aka koya min ba kenan a gida. Ba halin da na taso da shi ba kenan, kuma ban ga ana yi a gidanmu ba. Kawai dai wannan abin ne ya ɓata min rai, na ji ba zan iya jurewa ba. Tunda aka fara kes ɗin nan, kawai in banda lokacin da na fito na yi wa Murja addu'a da sauran, na zo ma zan yi wani bidiyo na ga bai dace ba, kawai na ce ba zan yi shi ba. So wannan abin ne, abin ya ci min rai. Kawai kin zo a TikTok ba wanda bai ga bidiyon nan ba, wanda bai ji wannan a rumors ɗin ba wanda ta fito tana yaɗawa na cewar Murja za ta fito gobe ko jibi. Na san mutane da dama sun ji wannan, kuma mutane da dama sun ga bidiyon nan nata wanda ta yi. To yanzu abin da yake faruwa, mu yanzu duk wanda ma ya ganta kwangila ce wannan, duk wanda ya ganta akwai abin da za a bashi na musamman. Wallahi kawai ya kira namba na, ya kira namba na kawai, duk wanda ma ya ganta yanzu haka. Ta za ki zo ki ana can ana ƙoƙarin kashe abu, kin zo kina neman ki tada wannan, ai tada husuma ne. Kin zo kina ƙarya. An je ana yanzu ke kin san abin da ake yanzu a kotun, kin san a'a. Kawai kin zo kina wani Murja za ta fito ko me za, idan aka ji wannan ma sai a ji kamar sai su tunanin kamar ko kuma su ko su alƙalan ko kuma su tunanin ma akwai wani abu ko kuma akwai wani magana na ƙarƙashin ƙasa wanda ake yi ko wani munafunci. To ki gaggawa fitowa ki bidiyo, ki gaggawar fitowa ki bidiyo na cewar wannan fa maganar da kika faɗa ba gaskiya ba ne ba. Kuma wallahi wallahi idan har baki fito kin yi bidiyo ba, na fara miki bidiyo kenan ina caccaka ki.
Ita ma dai abokiyar faɗan da Sadiya Haruna ta wallafa wani bidiyo tana kwaikwayon muryar Tima gami da ƙaryata ta kan batun, lamarin da har aka ce ya haddasa husuma a sashen live da masoyan Tima Makamashin aka fara yar tone-tone da zage-zage.
Yawwa jama'a, na zo muku da labari mai daɗi. Bari mutane su cika 100 a live ɗin nan sai in faɗa. Yawwa, gashi na mutane sun cika 100. Ba komi ba ne, damar labari akan Murja ne. Gobe ko jibi Murja za ta fita. Mun yi amfani da manyoyinmu, mun ɗan sun koyar da kai, gobe ko jibi za a fitar da ita. Sai dai ku ja mata kunne. Ni ban san Murja ba, Murja yarinya karama ce. Akwai sanda muka taɓa haɗuwa da ita san ɗaya a gurin biki. Ta zo, kun san ne akwai ni da son kura. Ta sun koyar da kai, ta gaishe ni, Hajjaju muka waye muka gaisa. Daga nan shikenan, shi yasa muka yi amfani da manyoyin da muke da su a hannu ta wajen gani mun cire Murja. Kamar yadda kuka sani, case ɗinta ba komi ba ne, definition of character ne. Sannu Hajjaju. Deformation of character ya koma definition of character. Ke dole ne sai kin yi suna? Dole ne sai kin yi turanci? Ba mu iya turanci ba, mu haƙura mana. Wani manya, wani ɗan iskan manya ne da ba su san darajar kansu ba za su yi mu'amala da ke bayan kin gama zubar ma kanki mutunci a social media. Na ci kutuma durun uwarki. In gan police station, police station ɗin da suke zuwa suke ɗora miki gindi, suke cin ki, kina kai musu shinkafa da mai da yaji, suna samu suna wulaƙanta mutane. To Sadiya ta wuce tunaninki yanzu. Sadiya ta wuce tunaninki, makira. Amma kirci zaki mutu. Hasada komai. Allah ya wadara naka ya lalace. Da Allah ya ban ɗa irin naki, da Allah ya ban ɗa irin naki, wallahi tallahi gwamma Allah ya hana ni haihuwa saboda ire-iren ku da Allah ya ba ni ire-iren ku ba ku ne irin su Shankau, irin su Muhammad Yusuf. To Allah ya hana ni haihuwa har abada kar in haihu. Wallahi ke muguwa ce, kuma kin san ni da ke Alli ya san Alli ne. In kin fasa kutuma durun uwarki, shegiya kawai wacce bata da komai, yar iska. Komai na yi sai kin yi. Na je Saudiya kin je, na koma don ubanki me yasa baki koma ba? Na buɗe shago kin buɗe, kuɗin yiya ya kare kin kasa biya, kin tattara kin koma. Na gina gida kin je kin kama gidan haya, kin ce gidanki ne. Ke wai ba za ki gaji ba ne? Kar ba ki yadda ki taɓa kayan Allah dan ba zai barki ba. Dan ni ɗan gaban goshin Ubangiji ne, saboda ni na san kusanci na da Ubangiji. Wallahi kar ki yadda. A kaina wallahi sai kin mutu a titi mutuwan wulakanci in baki bar bibiya na da makirci da sharri ba. Wallahi sai kin yi mutuwan wulakanci. In ki daina bibiya na da wannan haukan ba. Na bar ki daga nan, ba zan ce miki komai ba.
Dan duk abin da zaki a kaina a social media ba zan ce koyin ba, amma ki taɓa Rarara in kin cika karamar karuwa, 'yar iska. Rantse da girman Allah, idan kika kara tura mun voice record sai na ci kutuma durun uwarki, sai na miki tsarara. Na rantse da Allah, in kika kara tura mun voice record sai na ci kutuma durun uwarki da wanda yake dora miki gindi da uban da ya saya miki. Wallahi tallahi ki je ki sa musu voice record ina koko ki ba su labari. Sadiya ta wuce tunanin su, Sadiya ta wuce tunanin ku, Sadiya ta wuce tunanin mai tunani. Kar ki yarda ki ce zaki taba mutumin da ya riƙe Allah da manzansa, yar iska kawai, yar balajawo, yar titi wanda ta mayar da gindinta ya zama event center.
Kai sai da ya isa wannan.
Jama'a, yanzu idan na zo na ce wai last week ne muka yi abin nan da baiwar Allah nan.
Sayyada. Ya isa, ya isa. Ya.